Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon mu, ina mana barka da warhaka, ina mana barka da sake kasancewa da ni naku Sani YSK a cikin wannan bidiyo mai albarka. Yan uwa, kamar da nace zan mana bidiyo akan wato abubuwa masu muhimmanci wanda ya kamata a ce duk mai wayan Android ya san da su, musamman ma a cikin wannan lokaci. Wato lambobi ne na sirri wanda ya kamata mu san su a cikin amfanin da muke yi da wayoyi, wato secret code. Wato secret code, idan na faɗi haka, ba wasu lambobi ne na munafurci ko kuma na kalmar cutarwa kamar yadda wani zai iya yin tunani ba. Lambobi ne wanda za su iya yi maka amfani a kai karan kanka. Misali, yanzu ina wannan aikin da nake yi na bidiyo, so da waya nake yi, so amma ba na son kamar a lokacin da nake wannan aikin a kira ni, saboda kaga ya katse min hanzari, so sai na yi amfani da wannan lambobi. Ko kuma misali, wani ne ya dame da kira, ina son na yi amfani da wannan, na dakatar da lamban kiran, sai na yi amfani da wannan. Ko kuma misali, lambo ne blacklist ne nake son saka na wani sabon siga, ko kuma misali lamba na ne nake so in an kira ne shiga wayan wani, ko kuma wayan wani ne nake so in an kira ya shigo wayana. Duka wannan lambobi ne na sirri. Wato kaɗan daga cikin bayanin kenan, kamar yadda za gani a cikin wannan bidiyo nawa insha Allah. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka wannan channel namu mai albarka, ina roƙon ka da ka danna min subscribe, sannan ina roƙon ka da ka danna min alamar ƙararrawa domin samun wasu sababbin bidiyoyi na masu muhimmanci da zarar na ɗora. Kana bata mana surutu, mu shiga cikin wannan bidiyo kai tsaye. Nagode, nagode. Assalamu alaikum. Barkanmu da shigowa cikin wannan bidiyo namu mai albarka. Kamar da na yi mana sauran bayani a baya, yanzu ba sai na ƙara dogon bayani ba. Kai tsaye za mu shiga aikin namu da farko ne. Da farko, wannan bidiyon zan ajiye maka link ɗinsa a cikin description. In kuma baka san description ba, a ƙarshen bidiyon zan nuna maka yadda za mu yi insha Allah. Da farko dai, kai tsaye za mu shiga cikin Play Store namu, sai mu nuna maka yadda za ka yi downloading ɗin shi wannan application ɗin. Wato gashi nan, Secret Mobile Secret Code, gashi nan, wannan shine application ɗin. So amma bari mu shiga cikin Play Store domin nuna maka yadda za ka yi downloading shi. Da farko dai, wannan shine Play Store, kamar da kowa sani ke yin downloading a cikin wayarsa. So za mu shiga kai tsaye. Yanzu mu shiga cikin Play Store, Alfarma TV tana fari da ku. Bayan shigo cikin Play Store, gashi nan, zan je kuma ya kamata na rubuta, sai ka zo wajen searching nan gurin, gashi nan searching app, sai ka taba shi haka. Bayan ka taba shi haka, sai ka rubuta, sai ka lura da abun da zan rubuta haka. Gashi nan kana gani. Sorry. Gashi nan, gashi nan, kawai kana rubuta secret ɗin nan, sai ka iya cikawa da haka codes. So ina ga haka ma yayi kawai. Sai ka zo ka yi searching na shi haka. So za ga secret code suna nan da yawa kala kala. So wanne ne wanda muke buƙata? Wanda muke buƙata gashi nan, bari in kawo shi sama. Ga nan wanda muke buƙata mu da wannan, akan wannan za mu yi amfani. Wannan shi akan shi muke amfani yanzu, akan shi za mu yi aiki. Gashi nan wannan secret code, gashi nan and secret code, gashi nan. Yanzu mun shiga cikin shi. To in ka shiga kai, in baka yi download na shi ba, nan zai nuna maka installing a nan gefen, sai ka taba nan gurin. Mu yanzu mun riga mun taba, yanzu za mu yi open ne, sai mu yi open nashi mu shiga kai aiki kai tsaye. Wannan shine nan app din, yanda ka kalla haka zai shiga maka shi a hankali, Smart Secret Code. So alhamdulillah, gashi nan mun riga mun shiga cikin code din. Kamar yadda kai na shigo shi haka, kai ma zai nuna maka. Kuma abun farin ciki, ko da data ko ba data, shi wannan application yana yin aiki. So da farko, kafin mu shiga cikin dukkanin bayanan, za mu yi aikin namu ne dalla dalla. Gashi nan wannan guri, wannan gashi nan, in ka lura da kyau, gashi nan wannan gurin shi za mu shiga. Gashi nan, wato wannan shine wanda aka fi yawan amfana da shi. Gashi nan wannan gurin za mu taɓa shi haka. So gashi nan mun riga mun taɓa shi haka. Misali, ga nan Samsung, ga nan Motorola, ga nan LG, ga nan Mastercode, ga nan Nokia, ga nan Blue, sannan ga sunan dai kala kala, ga nan Tecno, ga nan Option, ga nan HTC. So amma tun da yanzu wayoyin da muka fi amfani da su menene? Za mu yi amfani da Tecno, sannan kuma ga Infinix, domin su ne wayoyin da suka fi yawa a hannunmu, ga Samsung kuma. So duka wannan code nasu guda ɗaya ne. So amma yanzu bari mu yi amfani da, bari mu shiga Tecno wannan, sai mu shiga, amma duka code ɗin guda ɗaya ne. So yanzu gashi nan mun shiga, mun shigo cikin Tecno. Code na farko ya nuna maka cewa display IMEI number. Wannan display IMEI number ɗin nan, wannan shine, wato kana saka shi a fiskan wayarka, zai nuna maka email ɗin wayanka. In SIM biyu ne, zai nuna maka Idan SIM ɗaya ne ma zai nuna maka. In na ce email, ba yana nufin email na sakonnin email address ɗinka ba, email number. Gashi nan, email number shine abin da zai nuna maka. Kana saka wannan code ɗin, kana saka wannan code ɗin, gashi nan 0 hash 0 hash, gashi nan star hash 06 hash. Kana saka shi a wayanka zai nuna maka serial number ɗinka, saboda wani lokaci ana shan wahala kafin a gane email number na waya. So wannan shine hanya mafi sauki da code ɗin da za ka yi amfani da shi domin gane wannan. Sai ga sai displaying name, displaying code ɗin nan. Wannan shi kuma volume ne na device. Kana sa shi a wayanka, shi ma za ga amfanin shi. Ba zai yi mu dinga yin bayanin ga baki ɗaya kowane lokaci ba, idan kashe ko za gani. Sai wannan kuma displaying calendar store info. Wannan kuma kana da shi nuna maka kalandan ka da dukkanin sauran bayanai na cikin kalandan kan wayarka. Sai Google Play Store. Shi ma ne da matukar amfani, domin shine zaka yi binciken Google Play Store ɗinka ko da wayanka ya samu damuwa, email ɗinka, domin ka gyara. Wannan sai display information about Android phone battery and use status nan. Gashi nan, shi kuma wannan zai nuna maka dukkanin matsalolin wayanka kuma da bayani akan batirin ka ne. Sai kuma wannan na biyu, raise WTU ɗin nan, shi ma kana danna shi zai nuna maka dukkanin sauran matsalolinka, sai ka gyara. Sai call forwarding, you have other services from operator. Shi ma wannan kana saka shi zai nuna maka yadda zaka yi call forwarding na kira. Ba sai na dogon bayani ba, kowa ya riga ya sani. Nan kuma yadda zaka riga ka yi cancel nashi ne. Sai nan kuma inda zaka yi activating na kira idan kana so ka saka lambar wani. Nan kuma idan kana so ka cire number wani ne. Nan kuma in kana so ka bude ne, shine switch off, deactivating. Nan kuma in kana so ka rufe shine activating a ƙasan nan. Wannan abu ne mai sauki dai. Ga nan enable and activating. Wannan lambobi ne duka dai wanda ya kamata dai a ce kowa ya sani. Na ce zan yi bayanin su, zamu ɗauki bidiyon zai tsayi, kuma bana son bidiyon yayi tsayi domin ba wa members ɗinmu damar kar da abun ya yi musu tsayi. Zan yi musu bayani a takaice ne. Na san wannan in ka riga ka shigo duk zaka fahimce su ba tare da wani bata lokaci ba. Wannan bayanin dai na Tecno ne. So yanzu bari mu koma baya kuma, sai kuma mu ƙara shiga Samsung. Wannan Samsung shi ma dai in kun lura lambobin za ku kalli duk iri ɗaya ne. Za ku ga lambobin duk iri ɗaya ne, dan bambance bambancen babu yawa. Za ku gani lambobin dai kusan iri ɗaya ne, bambance bambancin ba wasu masu yawa ba ne. So haka dai za ku dinga bincikawa duka, za ka dinga gani kowane waya fa da kalon nashi. To amma in dai kan layi ne iri ɗaya ne, amma na waya kuma akwai bambanci. Ga nan Motorola, ka gani, ka gani. To ga nan LG, ga nan Master Copy. Wannan duka wayoyi ne. Mu anan wani lokaci na Najeriya wata wayan ma ba mu da shi anan ma kawai, ko kuma ba mu taɓa ganin shi ba ma muka anan. Wannan duk wayoyi ne duk wanda ka gani anan ɗin nan. So bari mu shiga kuma wani abun da zai ƙara burge ka. Sannan kuma ka dawo nan ƙasa gefen hannunka na dama, gashi nan country code. Wannan country code, bari mu shige shi. Lambobi ne, country ne na ƙasashe wanda daga an kira ka zaka iya ka dinga ganewa. Gashi nan kana ganin Afghanistan, Albania, Algeria, Argentina, Australia, Australia, Bahrain, Bangladesh, Brazil, Canada, China, Damascus, Egypt, Finland, France, Germany, India. Gashi nan dai gurare duka a kasashe ne zaka samu. Wannan bidiyo dai na san Allah da zai mutu ga na Saudi Arabia, ga na Toshi, ga nan Yame. Wannan bidiyo zai mutu burge ka. Sai ka dawo forms ɗin nan, sai ka dawo form. Kuma abin da zai ƙara burge ka nan gurin akwai about device. Wannan tsakiyar kana danna about device ɗin nan, za ka kalli dukkanin wayanka. Mu yanzu ka kalli da irin wayan da muke amfani. Ka gani Tecno, ga nan device ID dinmu, ga nan model namu, duka dai da sauran wasu bayanan da ya kamata ka san su. Sannan kuma nan ga nan form, gashi nan dai da kake gani, ga Android tags. Wannan duka dai abubuwa ne wanda zai burge ka dai. Nagode, nagode.
Nagode, nagode. Idan baka san yadda zaka samu wannan link din wannan application din ba, bari nuna maka yadda zaka samu link din nashi. Kai tsaye za a je maka wannan link a cikin description, inda kana taba shi zaka shiga kai tsaye zai kai ka cikin Play Store ka samu wannan application na. Mun gode, mun gode. Gashi nan kamar yadda za a gani haka haka. Yawwa, idan ka shigo YouTube ɗinka kamar haka, kamar yadda kake ganin wannan bidiyo, gashi nan an rubuta yadda ake editing ɗin bidiyo da KineMaster. To wannan inda jan abu na yi, to sai ka taɓa wannan gurin nan ne description inda kake ganin nan yanzu haka, kamar yadda zan yi maka. Yauwa, kamar yadda kaga haka, kaga kasan nan, wannan shine link din wannan bidiyon. Kai ma kamar da kake ganin wannan bidiyon, a bidiyon da kake kallon kai tsaye sai ka taɓa gurin. Da ka taɓa wannan gurin, kai tsaye zaka samu link din. Kana taɓa shi zai kai ka har cikin Play Store ka ɗauko wannan application mai matuƙar muhimmanci kamar dai da kake gani haka. Haka za ka yi, ka kalli wajen, yawwa. So haka za ka dinga yi, za ka dinga samun kowane duk inda ka samu screenshot, to wannan gurin za ka taɓa ba tare da ka ɓata lokaci ba. Nan in nace liking kuma, wannan gurin shine inda taɓa shine like.
In bidiyo in aka taɓa shi, bidiyo yana ɗaga value. Nagode, nagode. Alfashi ta ku jin kasance wani bidiyo na gaba.